Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Najeriya za ku ji cewa Kwankwaso ya caccaki 'yan sandan Kano kan barazanar kai hari wajen Maulidi.
A Gabas ta Tsakiya za ku ji cewa Falasɗinawa sun fara komawa arewacin Gaza. Za ku ji cewa Trump ya nemi Falasɗinawan Gaza su koma Masar da Jordan. Afirka kuwa za ku ji cewa dubban mutane sun tsere daga birnin Goma yayin da faɗa ya ƙazance. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kira ga rundunar 'yan sandan Najeriya da su dinga amfani da ƙwarewa da kaucewa bayanan da ka iya tada hankali yayin gudanar da ayyukansu, musamman ma a jihar Kano. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa hakan na zuwa ne bayan damuwar da aka nuna kan sanarwar 'yan sandan jihar Kano na yiwuwar za a kai harin ta'addanci a jajiberin bikin Maulidi da mabiya ɗariƙar Tijjaniyya suke gudanarwa a duk shekara, da aka shirya yi a filin wasa na Sani Abacha da ke jihar. Kwankwaso ya bayyana haka ne a shafinsa na X, inda ya ƙara da taya mabiya ɗariƙar Tijjaniyya da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da Sarki Sanusi Lamiɗo Sanusi na II kan nasarar yin taron Maulidin lami lafiya. A makon da ya wuce ne dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar da sanarwar gargaɗi kan barazanar kai harin ta'addanci a jihar da ta buƙaci a dakatar da bikin Maulidin da ake yi. Falasɗinawa sun fara komawa arewacin Gaza. Falasɗinawa sun fara komawa arewacin zirin Gaza bayan Isra'ila ta sanar da cimma yarjejeniya da ƙungiyar Hamas kan sako ƙarin Isra'ilawa shida da take tsare da su a cikin makon nan, cikin waɗanda za a saki har da Arbel Yehud da wasu ƙarin farar hula a ranar Lahadi. Hamas ta saki sojojin Isra'ila huɗu amma babu Yehud a cikinsu, lamarin da ya fusata Isra'ila ta ce an saɓa sharuɗɗan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma. Tun da fari an cimma yarjejeniyar fara sakin farar hula a yi musayarsu da farar hular Falasɗinawa da ake tsare da su a gidajen kaso na Isra'ila. Tun dai bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wutar, Hamas ta saki 'yan Isra'ila bakwai da take tsare da su, yayin da ita ma Isra'ila ta sako Falasɗinawa kusan 200. Trump ya nemi Falasɗinawan Gaza su koma Masar da Jordan. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana son ganin an share Gaza gaba ɗaya, inda ya buƙaci ƙasashen Masar da Jordan su karɓi ƙarin Falasɗinawan zirin Gaza su koma can. Da yake magana da 'yan jarida a cikin jirginsa na shugaban ƙasa Air Force One a jiya Asabar, Trump ya ce tun da farko ya tattauna ta waya da Sarki Abdullah na II na Jordan kuma nan gaba zai so ya yi magana da Shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi a yau Lahadi. Trump, wanda ya yaba wa Jordan saboda karɓar 'yan gudun hijirar Falasɗinawa, ya ce ya gaya wa sarkin da ya ƙara karɓar wasu, sannan ita ma Masar yana son ta karɓi ƙari, a share komai a zirin Gaza, shi ke nan kowa ya haƙura a samu zaman lafiya, inji Trump. Hare-haren Isra'ila sun raba Falasɗinawa kusan miliyan 2.300 da muhallansu a Gaza. Trump ya ce a yadda Gaza take a yanzu tamkar kufai ce, kusan an rushe komai kuma mutane na mutuwa a can, saboda haka gara na yi magana da wasu ƙasashen Larabawa a gina gidaje a wani waje daban inda za su iya zama a samu kwanciyar hankali, inji shi. Sai dai ƙungiyar Falasɗinawa ta Islamic Jihad ta yi Allah-wadai da shawarar shugaban, tana mai bayyana ta a matsayin ƙara goyon baya da kuma ƙarfafa gwiwa ga ayyukan laifukan yaƙi. Ƙungiyar ta bayyana shawarar da cewa daidai take da manufar Isra'ila ta hana Falasɗinawa 'yancin wanzuwa cikin 'yanci da walwala, inda ta yi kira ga Masar da Jordan su yi watsi da shirin. Dubban mutane sun tsere daga birnin Goma yayin da faɗa ya ƙazance.
Dubban mutane sun tsere daga birnin Goma na Jamhuriyar Diflomasiyyar Congo yayin da faɗa ke ci gaba da ƙazancewa. Garuruwa da dama da ke wajen birnin sun zama kufai babu kowa, wanda kuma ke ɗauke da mutum 300,000 da aka ɗaiɗaita, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. An toshe hanyoyi da dama da za su iya kaiwa Goma, yayin da aka durƙusar da filin jirgin saman birnin da kuma dakatar da aikin jinƙai da kuma kwashe mutane, inji Majalisar Ɗinkin Duniya (MDD). Lamarin na ci gaba da tsananta a daidai lokacin da aka dakatar da aikin agaji da kuma toshe hanyoyin fita daga birnin tun a shekarar 2025. An tilastawa mutum sama da 40,000 tserewa daga gidajensu a arewacin da kuma kudancin Kivu, kusa da iyaka da Rwanda, a cewar Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karin shine karin ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.